آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
والصلاة والسلام على من هو مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Kamar yadda muka alƙawaranta ko muka so muka yi buri yau mu haɗa karatun gaba ɗaya. To amma a gazawa na ɗan adam, na yi duk abin da zan yi in ga na iya summarizing karatun ya zama na ƙare yau, to gaskiya ba zai yi ba. Amma dai zan yi ƙoƙari yau ɗin, in Allah ya yarda, mu yi karatun jiya da yau, mu yaye matsalar da nake ganin ana yawan samun iskali a ciki. An fahimci magana na ko? Duk da jiya da muke karatu na fara haska iskali ko? To insha Allah ta'ala yau zan yi ƙoƙari mu ga mun warware wannan matsala in Allah ya yarda. Ko da ba mu iya gama ayoyin gaba ɗaya ba kamar yadda muka faɗa muka so mu. A jiya mun ji wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Haka ne? Wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Hakan nan muka tsaya ko? To yau za mu tashi wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam. In muka fassara nan ayan, to sai mu ɗauko matsalolin gaba ɗaya, sai mu bayanin su, kila zai fi mana. So that ma ko mutum bai saurari na jiya ba, insha Allah yau muka yi summarizing zai fahimci ina muka nufa. An fahimci magana na? So mun san mun yi mun tashi sai mu tsaya wurin. To Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Ka tuna kuma ya Rasulullah a lokacin da muka ci, ko ka ambata musu a lokacin da muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, isjudu li adam, ku sujada ga Adam. Ko wa qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu, ko fasajadu, sai dukan su mala'ikun suka yi sujjada, illa iblis aba, sai face iblis shine yaki. Wastakbara, sannan yayi girman kai, wa kana min al-kafirin. Allah ya ce sai ya kasance daga cikin kafirai. So. Yanzu mu koma karatun daga farko saboda mu gane ina nake son mu tafi.
Yanzu mun ji Allah ne ya ba mala'iku umarni ko cewa su yi sujjada da Adam. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ku yi sujjada da Adam. Fasajadu ko sujjada mala'ikati, sai mala'ikan suka yi sujjada. An ba su umarni ko ba a ba su ba? Sun bi umarni ko ba su yi ba? Sai aka ce illa Iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Sai face Iblis ne ya ki, ya yi girman kai, ya kasance cikin kafirai. To mu koma dai har ila yau cikin sifan mala'iku ɗin nan da muke faɗa. Sifan mala'iku su ne, in ba ku manta ba, tun farkon tashin karatu mun faɗi ya mala'iku suke. Ina ganin da muka zo faɗin maliki yawmiddin ko muna fasar maliki yawmiddin, yadda mala'iku suke tsoron Allah, yadda suke tsoron Allah abin ba a kwatanta. Kai, Jibrilu alaihi salam, wanda shi ake gani shine shugaban mala'iku ko, to shi a haka in yana gaban Israfilu jikinsa makirkita yake, ta hadisin manzan Allah. In yana gaban Israfilu kyakkyarwa yake, kakkarwa, an sama shivering ne, shivering yake, in ji Annabi Muhammad. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana hadisi, ya ce wata rana mala'ika Jibril ya zo, sai ya tarar da wani mala'ika a gabansa, sai yake tambayan shi: "Ya Rasulallah, inna rabbaka yaqra'uka salam, Ubangijinka yana gaishe ka, yana karanta maka sallama, ya ce in tambaye ka." Shi wannan mala'ika kenan. "Kana buƙata ko kana so Allah ya yi ka annabi basarake, ko kuma Allah ya yi ka annabi bawa talaka?" A lokacin da yake tambaya na, inji Rasulullahi, sai ya ce sai na ga Jibril a gefe, amma sai kyakkyarwa yake, kuma kansa ƙasa, yana makyarkita. Jibril ba mutsa'in summa amin zi quwwatin inda zil arshi makin, wannan mai matsayin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kansa ƙasa kuma sai makyakkyarwa yake. Sai Jibrilu yana wa Annabi kamar ishara ga zaɓi ɗayan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gwammace in zamo annabi bawa, wato bawan Allah, annabi ba basarake ba. Shi kuma Annabi yana magana da mala'ikar kansa tsaye, ma'ana ba makirkira tare da shi, sallallahu alaihi wasallam, nabi zati. Sai da ya wuce sai ya ce, "Jibril, waye wannan?" Sai ce, "Ya Rasulallah, wannan shine Israfil. Ya Rasulallah, wallahi tsoro na ji, dan duk san da ka gan shi ji muke kamar kawai za a yi tashin kiyama. Duk lokacin da gan shi ji muke kawai umarni Allah ya bashi kawai a hula ƙaho. Shi tun da ba shi aikinsa kawai jira yake a ce an tashi. Eh, Allah ya tashi, kawai zai tashi kiyama, kawai zai hura ƙaho." Sai ce, "To tsoron da na ji kenan, ya zo gurinka ne saboda ya gaya ma cewa za a yi tashi kiyama, to shi ne abin da ya bani tsoro, ya Rasulullah." Sai ce, "To ya na ga kana kakkarwa?" Sai ce, "Ya Rasulullah, in akwai wani mala'iki, wato mala'ika da ke kusa da Allah, wanda ake ganin sa kusa dab da shi da Allah," sai ce, "to shi ne." To Israfilu shi karan kanshi Jibrilu, duk wahayin da zai kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Mika'ilu duk daga hannun Israfilu suke amsa. Sai ce amma tsakanin shi da Ubangiji Rabbul Izzati, sai ce hijabi ne 70,000, hijabi ne na haske Eh, ɗai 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 ɗai, ba guda bakwai ko guda 70 ba ko guda 700 ba ko guda 1000 ba, guda 70,000. A kowane hijabi ɗaya da za a keta masa ƙwaya ɗaya, ba wai guda 1000 ba, ƙwaya ɗaya da za a keta mana shiga sai ya narke. Shi Israfilin. Mu kuma tsakaninmu da shi hijabi ne 70,000. In an ba da saƙon zai kalla a Lauhin Mahfuzu, sai ya duba waye saƙon ya yi daidai da shi, sai ya bashi. To amma idan aka yi wahayi, da shi karan kanshi Israfila da duk mala'ikun da suke mukarrabai, wato ai mun faɗa da muke faɗin ajnasul mala'ika, da muke faɗin yadda mala'iku suke, mun ce runduna runduna, bataliyan bataliyan ne ko? To da shi da bataliyar ɗinsa, idan Allah ya yi wahayi, misali Allah ya yi wahayi zai aike zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana zuwa musu kamar ƙaran ƙararrawa ne ko kamar ƙaran kaca ne. An fahimci wannan? Kamar ƙaran kaca ne. To saboda zafin da nauyin wahayin, dukkansu idan wahayi ya sauka sai sun imauce, sun kiɗime kawai, sai sun faɗi ƙasa, sai su faɗi ƙasa kamar sun sume. Shi ne za mu ji Allah na faɗa mana a cikin suratul Saba'i, hatta iza fuzi'a ko hatta iza fuzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu al-haqq, qalu al-haqq. Har sai sun ɗimauce, sun firgice. A lokacin da suka farka sai a ce, me Allah, mene, wani wahayi ubangijin ku ya saukar? Sai su ce kawai gaskiya, al-haqq kawai ya saukar. Don ba za su ma iya kiyaye ba, san kawai me aka faɗa ba. So firgicewa, firgici da tsoro na zancen Ubangiji. To a haka shi kuma zai saukarwa Jibrilu, ce Jibrilu ga sako daga Rabbul Izzati, ka kai wa badaɗinsa nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma haka tsananinta da zafinta zai zo ya sauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma annabin yana ansa, ana ganin yana gumi yana zuba, yana gumi yana zuba. An ce shi ne mafi tsananin halin da yake shiga in yana karɓan wahayi sallallahu alaihi wasallam. To wayannan su ne halin mala'iku, shi ne sifar mala'iku. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. An fahimci magana nan? Ba sa saba Allah ɗar ko so ɗaya, ko so ɗaya ba su taɓa saba ma Allah ba. Za mu ji Allah na ƙara faɗa a cikin suratul Nahl yana cewa yukhafuna rabbahum min fawqihim. Kai tun daga sama suna jin Allah, suna jin halarar Allah, sai su ji kamar azaba ce za su sauka musu, duk sai ga su kowa sun koya da kai, saboda tsoron da suke ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun faɗa ai, kamar da na faɗa a cikin da muke fassara Maliki yawmiddin, tun daga Allah ya halicci mala'ika Israfilin nan ne bai taɓa dariya ba, bai taɓa dariya ba, kuma wani abu bai taɓa burge shi ba, kuma ya fi kowa tsoron mutuwa, kuma shi zai hura ƙahon mutuwa. Hatta Azra'ilin shi Israfilin ne zai karɓi ran shi. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, ko yawma yunfakhu fis suri, ko fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard. Ranar da za a hura ƙaho, an hura an tashi. To shi ne wannan huran karan kanshi a tsorace yake. To sai yanzu aka ce mala'iku an umarce su su sujjada, kuma aka ce wani yaki hanya. Akwai wani karatu. Mu koma to karatun mu na baya. Ai tun da farko can da muka ji wa iz qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa, menene? Wa iz qulna lil mala'ikati, ko wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
A lokacin da Allah ya ce da mala'iku, ai zan sanya khalifa a doron ƙasa, sai suka ce da shi mai qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Anan kawai ya nuna sun yi sabo, akalla ba a ƙasar ba sun yi sabo biyar. Ai wanda suka faɗa haka sun yi sabo har biyar. Na ɗaya, cewa yayi zai yi halitta, ko kuma bitakid inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya, ba cewa yayi ina neman shawara, ina son sanya ba, a zan sanya, authority ne, zan yi ne, ba cewa ne ina son yi ba, kamar I'm seeking for your advice, zan yi. Sai ka ce ataj'alu fiha, shin ka sanya? Challenge ne, al-irad ne wannan, ko ka sanya? Kuma in har waye da ba sa saba ma Allah ne, ya za su ce mishi ka sanya with absolute loyalty? Taj'alu fiha man yufsidu fiha. Sai suka ce kuma taj'alu fiha, kuma suka ce man yufsidu fiha, wanda za su yi barna a doron kasa. To abu guda biyu shi kuma ya shigo ciki, wancan da al-irad, ko kawar da kai, challenging, ko cewa ka sanya. Sannan na biyu, man yufsidu fiha, kenan mun sani barna za su, ko kenan suna ne suna gabatar ma Allah da sanin su cewa sun sani. An fahimta sanin ai ba ai barna ba, ai ba ma halittar ba, ko amma suna faɗin cewa man yufsidu fi, to kenan mun fa sani fa barna za su. An fahimta sanin dan mun faɗa cewa sun karanta a ina? A Lauhul Mahfuz. Allah ya masu sun karanta, sun sami tila'i, sun iya gani cewa ai za a halicci wasu halitta kuma za su yi barna a doron ƙasa, za su zubda jini, za su yi kaza, za su yi kaza, ko kenan sun gabatar da iliminsu, haka ne, akan mai ilimin. Shi ma wannan nau'i ne na sa. Allah ya sa mun fahimta. Yanzu ko a gaban Allah ya saka wa wani malami da alkhairi, malam Farfesa Pantami, yake cewa a lokacin su suna karatu, in malam ya yi kuskure a karatu aka baka saka ce ya kuskure ba, ko sai dai ka ta maimaita wurin haka har sai in shi ya gane ne yake eh, amma ba wai kai ka ce malam a duba wurin nan ba haka yake ba. To wanda ya rubuta abinsa ya hukunta za su yi banna, shi kuke gaya za su yi banna? Shi ma wani nau'i ne na iradi, wannan ne nau'i ne na sa, ko man yufsidu fiha. Har ila yau kuka ce za ka sanya a doron ƙasa wanda za su yi ɓanna, ko su ga mukaddara ma sun yi ɓanna ɗin, mukaddara ma'ana an ma halicce su sun yi ɓanna, me suka yi kuma a nan wurin? Sun yi giba, sun ci naman mu, ko ai mu ne maɓannatan. Allah ka shirye mu, ka sa mu zama na kirki wanda kake so muke son ka. Ai giba ne ka faɗa aibin mutum, ko? To yanzu sun faɗa aibin mutane, sun ce ai maɓannata ne, masu zub da jini ne, kuma ba ma wurin, ko muna nan ba halitta a wurin. An tambaye na Aisha, Nabi sallallahu alaihi wasallam suka suna zaune, sai ta faɗi aibin wani mutum. Ce tofar da yawunki, kin ci namansa. Ta ce, ya Rasulullahi, ba halinsa ne na faɗa ba, ba yanayin shi ba ne na faɗa, ma'ana ai ba wani abu na faɗa ba, ƙarya na mai ba, ƙage na masa ba. Ta ce, sai ce ai sai sa na ce kin ci naman shi, kin yi da shi, dan da ba halinsa kika faɗa ba, ya zama kin ƙaga masa ƙarya kenan, wato zunubin ya bada, ya zama butani kenan kika yi masa, ko? To from definition ɗin cin naman mutum shine ka faɗa aibinsa ko da yana yi, ka ce ai wani macuci ne, ko macucin ne, amma ai kayi da shi, sai a rubuta maka zunubi. Haka ne, sako ne. To yanzu da suka kira mu cewa muna ɓanna a doron ƙasa ko za mu yi ɓanna a doron ƙasa, ne suka yi? Sun ci naman mu, ci naman mutane. Sako ne kuma sako ne? Sako ne.
A gaba sai suka ce wa nuqaddisu laka ko wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ha, su mala'iku fa ba su san koyi tunda sai tasbih sai taqdis. To yanzu su ne suke faɗan abin da suke hanya. Sai suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika, mu kuma muke tsarkake ka, wa nuqaddisu laka, muke ƙara da muke maka tasbihi, muke kuma tsarkake ka. Shi ma wani nau'in sabo ne. Me nau'in sabon? Shine ba a yi wa Allah gori, ba a yi masa riya kuma a ce mu ne muke kaza ko ni ne kaza. Allah da kansa yana cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ko kan ku dinga tsarkake kanku ku ce mu ne mutanen kirki. Ko Allah ya hane mu, ko mu ma yan adam kenan. To za a ce mala'iku ne suke tsarkake kansu suke cewa su ne masu kaza? Anya mala'ikun ne kuwa? Ana fahimtar karatu? Sun ce wa nahnu nusabbihu bihamdika, ai mu ne muke tsarkake, muke maka tasbihi, wa nuqaddisu laka, kuma mu muke tsarkake ka. To yanzu mun samu nau'in sabo na biyar ko? To qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Sai Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Allah ya sa muna fahimta. Ni na san abin da ba ku sani ba. Sai me a gaba?
وعلم آدم الأسماء.
Kullaha thumma aradahum ala almalaikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Shikenan Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye, sai ya bijirar da su, ya halicci wasu abubuwa, ya nuna musu wani abubuwa, sai ce ku faɗi sunayen wayannan abubuwan, ku bani labarin sunayensu in har da gaske kuke yi, in har da gaske kuke yi na me, na da'awarku. Wace da'awa ce nan yanzu Allah ya bijiro musu da shi? A cikin saban da suka yi na faɗi guda biyar, wani wane ne ya yi kama da wannan da aka ce to yanzu ku faɗi ilimi? A'a.
من يفسد فيها ويسفك الدماء.
Manyan su, saboda sun nuna ai sun sani ko sun karanta a ba. To abin da kuka karanta a can, yanzu ku karanto wannan.
Wancan an rubuta kun gani wannan.
Wancan, yawa, Allah ya albarka. Sarki ya ce wancan an rubuta kun gani, to yanzu wannan da ba rubuta kun gani ba, ku faɗa mana sunan su. Kaga challenge na farko ko? To sai suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ai tunda ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu, kai ne masani, gwani mai hikima. Sai ne
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Shi ya kai Adam, yanzu to ba su labarin sunayen wayannan abubuwa.
فلما أسمائهم
Falamma an ba'u bi asma'ihim, Allah ba sai yayin da shi annabi Adam ya ba su labarin sunayen abubuwan, ya faɗi sunayensu.
قال ألم أقل لكم
Qala sai Allah ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna. Mu kiyaye wannan, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Lokacin da Adam ya gama faɗa musu sunayen abubuwan, sai ya ce ashe ban faɗa muku ba dama, ni a'lamu ma tubduna, ni na san abin da kuke koyewa, abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuma kuke ɓoyewa a cikin kirazanku. A cikin ina? Kirazanku, a cikin zuciyoyinku, ai na sani. To me Allah ya sani kenan? To zai bayyana mana yanzu, abin zai bayyana. Sai me ya faru?
وإذ قلنا للملائكة
To nan draman yake. Wa yaskunna lil malaikati isjudu li Adam, sai muka ce da mala'iku to ku sujjada ga Adam ko? Fasajadu, sai mala'iku duka suka fada suka yi sujjada, illa Iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. To tun da ma tun wancan zancen da wancan challenge din da abin da duk ake yi, to shine kuma shi ba mala'ika ba ne.
Shi ba menene ba? Ba mala'ika ba ne. Amma za ku ce, malam, ya zaka ce ba mala'ika ba ne bayan Allah gashi ya ce mala'iku? Ko an fahimci karatu na? Shi tun da ma ba mala'ika ba ne. Iz qulna lil mala'ikati, Allah ya ce a lokacin da muka ce da mala'iku, yadda abin ya kasance shi ne. Sai sa na ce zan ɗauki lokacin yi wannan bayanin, wannan wurin shi ne muhimmi, so kowa ya sa hankali. Saboda ko kila ka saba ji a ce maka mala'ika ne ko kaza, a to ba mala'ika ba ne. Yadda abin yake shi ne, da Allah ya halicci duniya, ai mun faɗa, ina ganin karatunmu na shekaran jiya kenan ko, yadda Allah ya ƙawata duniya, ya yi adon ta, ya komai. To muka faɗa cewa duniyar an yi ta don mutane, an yi ta ne sai Allah ya sa mutane da aljanai da mala'iku duka a ciki, ko da dabbobi duka muna wannan duniya. To kafin zuwan mu Allah ya halicci aljanai, an riga halittar su kafin mu. Wal janna khalaqnahum min qabl, haka Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani. Mun halicci aljanai kafin halittar mutum. An fahimta ko? To sai ya zama aljanai suna taɓanna a doron ƙasa, a duniya, kafin zuwan mu. Sai Allah subhanahu wataala sai ya amfani da wasu a cikin aljanan, sai ya tara su, sai ya suka zama kamar manzanni, sai ya haɗa su da mala'iku, sai ya ce a zo a kori, a yaƙi wa'annan aljanan da suke doron ƙasa suke ɓanna. An fahimci Hausa na? A yaƙe su. Sai ya zama Iblis yana daga cikin zaɓaɓɓun da Allah ya zaɓa a cikin jama'an wa aljanu don su yaƙi yan shi ne aljanai. Ana fahimta? To sai suka yaƙi aljanan nan tare da mala'iku, da taimakon mala'iku, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake aiko annabawa su yaƙi kafirai ko? To Allah haka ya amfani da Iblis da wasu tsirarin runduna aka yaƙi dukkan ussa, dukkan aljanai masu sabo. An fahimta? Da aka yaƙe su, sai aka ce to sauran wayannan da suka yaƙi sauran wayannan aljanan za su samu wayannan zababbun aljanan, to su tai sama su zauna tare da aljanai. Aka bar duniya ba kowa. An fahimci magana? Da aka bar duniya ba kowa tsawon shekaru. All the beautiful things, duk abubuwa da kuke gani na kawa mai kyau, koguna, itatuwa, bishiyoyi da komai da dabbobi suna ta rayuwarsu, suna jin daɗinsu. Ga dabbobi kowanne na cikin 'yanci, suna ta kyau, suna fresh abinsu. Duniya dai abin ban sha'awa. Amma su wa'annan zaɓaɓɓun aljanun sai suka zauna tare da mala'iku, su kuma suka ci gaba da rayuwarsu a duniyar mala'iku. An fahimci magana na ko? Sai suka zauna a duniyar mala'iku. Allah ya bar duniya kurum. An fahimci? Aka bar ta idle ake cewa ko, empty for years, for thousand years. Aka bar shekaru dubbanni, Allah kawai yana kallon ta, bai ce da kowa komai ba. Sai su wayannan aljanai da su ne suka yi taimako aka yi yaƙin nan, aka yi amfani da su aka yaƙi wayancan aljanan da aka yi su, aka yaƙe su. Sai suna ta burin yadda duniyar nan take da kyau, ina ma mu dawo mu ci gaba da rayuwar mu a ciki. An fahimci maganar? Sai Allah ya san abin da suke da shi a zuciyarsu da gurin da suke da shi a ransu. Sai Allah sai bai musu haka ba. Sai da ya cika halittar ɗan Adam, sai na Adam, sai ya ce to inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ai yanzu zan sanya halifa a doron ƙasa, wakili na a doron ƙasa. Khalifa now in the sense that sun san za su dawo, su ma za su dawo. To amma yanzu da aka yi pronouncing cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, da ya ce inni ja'ilun fil ardi Adam, ba za su damu ba. Amma sai ya faɗi title, sai ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa na a doron ƙasa. Ma'ana who is going to represent me, wanda zai dinga yin hukunci da hukunci na, wanda zai yi sarauta, wanda zai dinga alƙalanci, wanda shine in an gan shi kawai duk abin da aka yi mishi ni aka ma.
Sai sa duk yanzu zaka ba da sadaka, zaka ba Allah rancewa, zaka ba mutum ko? In zaka burge Allah, wa zaka je ka burge? Mutum. In kana son ka ga fushin Allah, wa zaka je ka taba? Mutum. To halifa ne a doron ƙasa. Ya fi yanzu, ya fi girman mala'iku. Ai su mala'iku, ai baka da suna faɗa shi je ba na faɗa ba. Ai mala'iku yanzu su servant ɗinka ne, ana assigning ɗinsu to you.
Da mala'iku da
Da aljanai duka ne a subject to you, suna ƙasan mutum ne. Ai wala kad karramna bani adama. Ai Allah ya zo ya faɗa ko karra. Ai Allah ya fifita dan adam. To don haka yanzu Allah da ya tashi faɗa sai ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Da ba khalifa din ya faɗa ba, ba su da matsala da mu. Da ya ce da ku da wayannan halittar za ku koma doron ƙasa, sun san sun fi ƙarfin mu, za su ce ai sun fi ƙarfin mu. To sai Allah sai ya ba mu sultana, sai ya ba mu mulki da ƙudura a kansu, ya sa kuma mu ne masu hukunci. An fahimci maganar mu ma kuma akwai dalilin da yasa aka yi mana haka, wanda duk zan zo kan maganar. To yanzu kun ga wannan abin da Allah ya faɗa, ya ce shi ya sanya zai sanya khalifa a doron ƙasa, ma'ana who is going to represent him, who is going to be his representative. Wannan shine sai ya zama gira a zuciyar waɗannan da suke cikin mala'iku. An fahimta? Sai suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Saboda zaman su da mala'iku sai suka rikide suna zama wa sifan su irin su na me? Na mala'iku. Ma'ana aikin da mala'iku suke yi, su ma suna irin shi. Shine sai suke yaban aikin nasu yanzu da suke yi, saboda ai da su wayancan yan uwansu usatu ne, masu sabo ne. Yanzu shine suka san su ga Allah su kai suna da bambanci da wayancan da muka yaka. Mu yanzu tsarkaka ne da muke yaban ka, muke tsarkake ka, muka zo yanzu muna tare da mala'iku, muke kaza, muke kaza. Wayanda kuma yanzu kake son ka kawo irin wayancan ne fa da muka yaƙa, yan uwanmu masu sabo, irin su yanzu fa za ka ƙara kawo. An fahimci maganar ku? Magana ta fito, tana fitowa kaɗan kaɗan. To sai mahallin shahid kafin ƙarasa, menene ya sa? Okay, kada mu, let me not miss the point now. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika. Sai sa suke ganin me bautar nasu, sai sa suke ganin takdisin nasu. Allah ya sa mun fahimta. Saboda ai sun gane cewa akwai wasu masu saban Allah wanda kuma cikin su da suke, suka kore su, suka yaƙe su. In ba haka ba, su mala'iku ai duk tasbihin da mala'ika yake, shi ƙoƙari yake ma Allah ya karɓa, dan ganin shi sabo yake. Duk mala'iku, ba wani mala'ikan da tasbihin shi ya burge shi. Babu wani mala'ika a cikin mala'iku kaf da tasbihin shi ko ibadarsa yake ganin ta kai wani abu a gurin Allah subhanahu wataala. Babu wannan mala'ika, babu shi. Ai dukkan su ƙoƙari suke da hadisin kuma manzo Allah, ba ina faɗa ba ne kai tsaye. Babu wani mala'ika ƙwaya ɗaya da yake ganin wai tasbihin shi abin faɗe ne ko abin nunawa ne ko abin aunawa ne a gaban Rabbul Izzati. To a lokacin da wayannan suka fara cewa wa nahnu nusabbihu wa nahnu kaza, suka fara gaskiya, ai ka san ba mala'ikun ba ne. Sai kuma shi ansar da Allah ya ba su, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ai ni na san abin da ku ba ku sani ba. Ni na san abin da menene ku ba ku sani ba. To kafin ci gaba still din, barin koma dai, me yasa Allah ya ce da su mala'iku wa iz qulna lil mala'ikati, lokacin da muka ce da mala'iku? Saboda suna cikin jama'an mala'iku ne. An fahimci Hausa na? Kuma mala'iku ne suke da majority. Wato su a cikin mala'iku ba su wuce a ce one out of trillion ba. An gane magana na? One out of trillion.
Mala'iku sun fi yawa.
Tun da ma mana. Ai mun ba ji mun yi maganar ajnas da junud, yawan mala'iku, adadin ba, Alal kiyas mutum ba iya ƙididdigewa ba ko? To ka ɗauki irin wannan adadin, sai aka ce ga wasu tsiraru daga cikin jama'a aljanai da aka su bayan ko mala'iku sun ba su kai mala'ikun da ke ma doron ƙasa ba da na sama da ɗaya. In kaɗan ne, in kaɗan ne. To farko tukuna, me ke goyon bayan cewa ai malam ya zaka ce ba mala'ika ba ne, kuma gashi Allah ya ce mala'iku, Allah mala'iku ne? Shi shaitan dai na faɗa ba mala'ika ba, Iblis. Dan da kanshi Allah ya faɗa mana cikin suratul Kahfi cewa is kunna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba fa kana fa fasaqa an amri rabbi, ko a suratul Jinni, wa iz kunna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi afatattakizuna wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun bisa lizalimin badala. Ko a cikin suratul Kahfi Allah ya ce wa iz kunna lil mala'ikati isjudu li Adam, lokacin da muka ce da mala'iku su sujada da Adamu, fasajadu, sai duka suka yi sujada, illa Iblisa kana min aljinn. An ji Allah ya ce sai face Iblis kuma kana min aljinn, tun da ma ya kasance cikin jama'an wane ne? Aljani. Yana nan cikin suratul Kahfi, ina ganin aya na 50 ko an ga wurin karanta mu.
Za a iya cewa shi yana cikin wannan rundunar da
Ai shi ne ma shugaban rundunar da suka yaƙa, ai shi ne mai bayani.
Kuma su ne suka samu
Suka samu nasara, eh, kuma ya zama sai suka zauna tare da mala'iku.
Cikin mala'iku sai kuma ya
Ya bunƙasa. Na me Allah ya ce?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu mun ji ko wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu, duka suka yi sujada, illa Iblisa, sai face Iblis. Shi kuma me Allah ya ce? Kana min aljinni, ai ya kasance daga cikin aljanai ne. Fa fasaka an amri rabbi, sai ya wuce iyaka, ya ki bin umarnin Ubangiji, ko fa fasaka an amri rabbi afa tattakhizunahu, sai Allah ya ce me? Wa zuriyatahu, ko wa zuriyatahu, ko yanzu kun riƙe shi da shi da zuriyarsa. Mala'iku suna da zuriya ne? Suna aure ne? Ai mun faɗa ko ba sa aure, mala'iku ba sa yaya, sai dai ce suna procreation, amma daga jikin, daga haske ne Allah yake. Akwai inda Allah ke sa su suka shiga kamar kogi, in suka fito to da abin da ya daga sai a halci mala'ika daga wannan ruwa, amma ba wai suna aure ba ne. Amma gashi yanzu Allah ya ce shi Iblis yana da me? Yana da zuri'a. To ashe kenan shi da zuri'ansa ne tun dama a wancan lokacin suka yi ne, suka ce afataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. An fahimci magana ne? Yana da zuri'a. Gashi kuma Allah ya faɗa karar kana min aljinn a cikin suratul A'raf. Mu je suratul A'raf aya na I think 12, aya na 12, suratul A'raf. Allah subhanahu wataala sai yake ƙara gaya mana cewa lokacin da shi ya ce da shi ya yi sujjada, sai ya ƙi. Allah sai ya masa uzuri, dan Allah adalin sarki ne, baya son ya zalunci kowa. Me Allah ya ce?
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah ya saka da alkhairi. To yanzu gashi wani hujja dan Allah ya yanke masa uzuri kuma ya ƙara mana bayanin yadda wannan makiyin namu yake. Allah ka tsare mu daga sharrinsa, Allah ka sa mu fi ƙarfin shi. Yace ma mana aka yi zamartuk, me ya hana ka ka yi sujjada a lokacin da na umarce ka ka yi sujjada? Ma mana ka an tasjuda iz amartuk, me ya hana ka ka yi sujjada lokacin da na umarce ka ka yi sujjada, ya kai Iblis? Sai ce ana khairun minhu, ai ni na fi shi. Ya kuwa ya fi Adamu.
In ji shi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni fa da wuta ka halicce ni. Mala'iku da wuta ka halicce su? Da me aka halicce su? Da haske. To amma shi yanzu gashi ya faɗa karara, ya faɗa identity ne shi. Khalaqtani min narin, ka halicce ni ne da wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi da yambu. In ban da kidahumancin Iblis, ta ina sun dama wuta ya biyan ai so dubu yambu ya wuta ko yambu ya wuta ba, ai ya bi shi ko asiba. To amma saboda kidahumancin sa sai yake ganin ai shi wuta ne, shi kuma wuta ya fi yambu. Amma in tambaye ku, wuta ya fi yambu, ya fi ƙasa? Shi wuta yana iya tsayuwar kanshi? Ka taɓa ganin wuta tsaya kanshi? Sai dai an tsayar da shi, sai ya kama wani abu ya tsaya ko? Amma kan ka taɓa ganin wuta ba zai tsaya ko? Ai zai iya tsayuwa. Ƙasa ba a kan shi ma ake tsayuwa. Duk abin da kake son ka tsayar da shi, to ka da shi a ƙasa. To ta yaya wanda ba zai ma iya amfanin ma kanshi da komai ba ya ce wai yana haɗa kanshi wanda zai iya tsayawa da kafafuwarsa? To a taƙaice dai yanzu ya faɗi siffarsa ko? To shaitan Iblis da shi da zuri'ansa su ne tun wancan maganar suka ce da Allah, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ba wai mala'iku ba. Yawwa, shine karatun da nake son fita, shine mahallin shahid. Saboda kada ka ji malam, kila malam ya ce mala'iku suka ce da Allah, a ba mala'iku ba ne. Sai ka ce to me yasa Allah ya ce mala'iku? Kai ka ba Allah sani? A'a, kuma ba Allah sani ba, amma Allah ya ce mala'iku ne don a cikin jama'an mala'ikun su. Allah ya sa mun fahimta. Walillahi masalala. Bari mu magana yanzu ta hankali. Allah ya raba mu da coronavirus. Kamar lokacin da muka samu cutar corona, sai shugaban kasa ko gwamnatin Najeriya, precisely mu ce shugaban kasa, sai ya yi amfani da damar da yake da shi, ko shi ne chief security na kasa gaba ɗaya ko, sai ce daga yanzu na hana fita. A haka aka yi ko lokacin aka hana fita da shiga ko? Daga yanzu na hana duk wani ɗan Najeriya fitowa waje daga safiya har zuwa ƙarfe 5 na yamma ko? An sa curfew, me aka sa? Close down ake, me muka kira shi lokacin? Lockdown ko? Lockdown. Sai shugaban kasa ya ce na a Najeriya na hana duk wani ɗan Najeriya fita daga yanzu, daga safe har ƙarfe 5 na yamma. Sai kai kuma abokina ɗan Indiya ne ko ɗan Malaysia kake zaune a Najeriya, ana fahimtar karatu na? Kawai ƙarfe 10 safe ya kai kwalliyar ka ka fito ka kama tafiya. Dala in sojoji suka ganka za su kama ka ko ba za su ƙyale ka? Eh, za su kama mutum? Me yasa? Ai shi ba dan Najeriya ba ne. Eh, da shugaban kasa ya ba da umarni ba cewa yan Najeriya ba? Me yasa shugaban kasa ya ce Najeriya? Ya san yana shugaban kasa yana tsammanin kowa da ke Najeriya ɗan Najeriya ne? Ai ya san akwai wanda ba ɗan Najeriya ba ko? Amma yana amfani da me? Majority. Majority carry the vote. When you are addressing people, you address the majority. Minority za su yi falling in. Ko ba haka ba ne? Allah yana addressing majority ne, sai yasa a lokacin bin umarnin ma ya ce majority. Fasajadal mala'ikat, a wani kaurin ya ce kullum ajma'in, duk mala'iku suka yi sujjada. Duk mala'iku, wanda duk kaga bai sujjada wato ba mala'ika ba. Allah ya sa mun fahimta. To saboda haka dan Allah ya ce mala'iku, sai aka ce shi dan ba mala'ika ba ne, kuma aka kama shi da laifi. Ka ce ato to ai shi ba mala'ika ba ne, me yasa aka kama shi da laifi? Saboda yana cikin mala'iku kuma aka ba da umarni, dole ya bi. An fahimci karatu? Rashin bi menene? Samun laifi ne.
Saboda haka sai ya sa Allah ya kama shi da laifi. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'in, duk mala'iku suka yi sujjada, suka faɗi ga Allah subhanahu wataala suna sujjada. Wannan karatun ya fita, ina ganin ko a nan na tsaya ba sai na yi bayani ba, karatu ya fita ko? Shi dai ba mala'ika ba ne, da shi da zuri'arsa duk ba mala'ika ba ne, amma suna cikin mala'iku a lokacin da aka ba da umarni. Kuma tun kafin a ba da umarni suke da wani abu a ransu cewa me yasa za a sallada mu a kansu, za mu zo mu rayu a duniya ɗaya, amma kuma mu aka fifita aka ce mu ne halifofi ba su ba, kuma bayan su ne seniors ko da su aka yi komai, da su aka yi yaƙin wayancan, kuma an riga halittarsu kafin halicce mu, a gabansu aka halicci kakanmu. Eh, duk lokacin da ɗan adam zai sa hasada da kyashi, ka lura in sha ka haife shi dan Allah ba ji shi ba wai shi sha ka haife shi. Allah ya saka wani lalai ya ce an ce kana tafsiri, yaushe sha ka haife kai shi kai karatu a gaban mu. To haka kullum yake, duk lokacin da mutum hasadarsa ke sanya motsa, zai kalli wai yaushe kai ka kai. Haka yake shi Allah kawai na abin da ya ga dama ne lokacin da ya ga dama. An fahimci magana na ko? Kuma ka duba haka ne, ko aiki ka je yi, kana zuwa aka baka promotion, aka ce kai heading wani department ko wani, yaushe shi zo baya bayan mu baka bashi appointment, a ina ruwan Allah, yana shawara da wani ne? In kuɗi ka samu, yaushe shi shiga kasuwan, yaushe shiga harkar, wace anya a bincike shi ba ritual sai ke ba, ko yana yahu ko yana, you know? Haka ne, it's normal, ɗan adam kenan. To wayannan abin shi ne aljanai suka dinga ji, kuma suna cikin mala'iku. Yaushe aka halarci ba gaban mu kuma a ce wai yanzu shine zai zo ya mulke mu, abin da ya yanke shi ne za Allah zai hukunci da shi. In ana son a kyauta ma Allah ta hanyarsa za a bi, saƙon Allah ta hanyar shi za a ansa. A kai, to ka ji abin da fa faru. To fasajadal mala'ikatu, mala'iku suka sujjada. Me ya sujjadar? Me hukuncin sujjadar? Malamai sun sha burtu, sun bambanta akan ya sujjadan ta kasance. Wasu sun ce a sun koyar da kansu ne, wasu sun ce a sun gaishe shi ne, wasu sun ce sun yi sujjada ne dai kamar yadda suke sujjada, tunda mu sun san mala'iku ba irin mu ba ne masu hannu da kafa haka irin mu da gwiwa, an gane, amma sun faɗi ne suna sujjada. Wannan shine abin da ya fi inganta. An fahimci magana na? Kuma mu a nawa fahimtar, in Allah ya ce su yi sujjada, ko da irin sujjadan Allah ne ya ce su yi, ba shi ya ce su yi ba ne? In kake ganin haramun ne ko ban cancanta ko ba shi ne wanda ake ma da ya ce Allah shi kenan ba. Yawwa, yanzu misali kujeran gwamna ne da yake zaune, ko shugaban kasa ko sarki da yake zaune, dan ganin girman da ka zo sai ya ce so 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 zauna, sai ka zauna, ka yi laifi? Amma haka kawai ka zo za ka zauna, ana taro, sai ka kujeran gwamna ko sarki wurin zansu, sai ka je ka zauna, dala ya za ka sha ranar? To ana sujjada, shi ya ce a yi sujjada, ba dole a yi ba. Ko wani iri ne shi ke cewa a yi, aka yi. Wani Allah lokacin sujjada halas ne. Da shi can Annabi Yusuf ma an ce iyayen sun masa sujjada ko warafa abuwaihi ko wanda suka faɗi suna yi masa sujjada. To wala Allah, wallahu a'lam, kuma wani irin sujjada ne su Allah dai ya ce sun yi sujjada, wanda ba zan so lokaci ma ba zai ba mu dama mu yi tawilin ya sujjadan yake ba. Amma mu dai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya haramta ma ɗayan mu ya sujjada ga ɗaya, ba wani wanda zai yi wa wani sujjada. Sannan sujjada a ma'anarta istilahiyyan shine mutum ya kai goshin shi da hancin shi da tafukan hannun shi da gwiwoyin shi da diga digin kafarsa, ɗarafin kadamai ƙasa, yana mai faɗuwa. Wannan shine sujjada a istilahi. An gane ko? A luga tana da saɓani. To wannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sujjada ga wani, amma ba yana nufin durƙuso ba. Yawa, ba yana nufin durƙuso ba. Durƙuso ana kiran shi ilki na durƙuso kenan, ko ka rissina ko ka durƙusa, irin wannan babu matsala.
Allah ya sa mun gane. Amma sujada kan Allah subhanahu wata'ala ya hana wa ayi wani kowaye sujada sai shi kadai subhanahu wata'ala. Wannan ita ce shari'ar nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun fahimta. Lokaci ba zai ba mu da ba, amma ina fatan na yaye shi ba da nake son yaye tun a farkon karatun mu da nace wancan abubuwan da suka faɗa sabo ne. To mun gano da suka yi sabon ko ba mala'iku ba ne, tun dama wasu ne da ba sa son mu, kuma Allah ya kwaɓe mu a kansu. Sai yasa a gaba za mu ji Allah ya ce ya san abin da suke koyewa da abin da suke menene bayyanawa. Amma lokacin da aka ce subhanaka la ilma lana, wannan kuma duk kowane mala'ika ne sai ya faɗa. Dan yanzu misali na faɗa abu, sai Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi, misali nake misali, sai sarkin kasuwa da sarkin makera da wakilin nufa sai suka ce ya za a yi kaza da kaza da kaza. Ai su uku ne a cikin duka sauran masu sauraron tafsiri ko? To sai na yi bayani. Bayan da na yi bayani, sai jama'a duka sai kowa ya amsa. Wancan hikayar na tashi reporting za a ce ai an ce kaza da kaza, abin da suka faɗa za a faɗa a report. Haka kuma abin da jama'a gaba ɗaya suka faɗa shi ma za a yi reporting. To wancan challenge din tsiraru ne, su ne wa'incan aljanai, su ne suka faɗi ne a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ka sanya wanda za su yi kaza da kaza da kaza. Bayan da kuma ya bijirar da abu ya ce a karanta a faɗa, aka kasa faɗan, sai duk kowa sai ya ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wannan kowa da kowa ya sallama, tunda masu mala'iku masu sallamawa ne ga hukuncin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya sa mun fahimta. Yawwa, to amma su wayannan da yake ko da suka faɗa cewa subhanaka din, ai bai kai zuciyarsu ba, sai sa a gaba da yake to su fara ku sujjada, sai shugaban zai ce ba za mu yi ba, sai ya ƙerere ya ƙi yin sujjada ko? Eh, za mu zo mu karanta a gaba. To me kuma sirrin yin sujjada? Me yasa aka ce su yi sujjada? Dan me za su yi sujjada? Ya Allah ya kai mu karatu na gaba insha Allah ta'ala sai mu tattauna. Inda muka yi daidai Allah ya kai ladan kabarin mahaifanmu, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Masu nan gida Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kare ruwan arziki a cikin su, ya tarbiyyantar da zuri'ar su, ya zuri'ar albarka. Shugabannin mu Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.